Subhanallah, baɗala ta fara fitowa fili a duniya. G-Fresh ya ƙara faɗa da matarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending, na wasu bayan Allah wanda ba a san kowane ko kuma dai ba a san daga wata jiha suka fito ba. Sun fito suna ta kissing ɗin juna, wato sumbata, inda dai ake ta magana akan cewar wai su wa'annan ba su da mafaɗa ne. To aka hakan ne dai shi Malam Shafi'u, ko kuma dai in ce wannan shahararren malami na masana'antar TikTok kuma mai faɗa a ji, ya fito yake jan hankali ga 'ya'yanmu ko kuma dai ga 'yan uwanmu matasa da kada su sake fa su ɗauki irin wannan content ɗin su dinga amfani da shi, inda ya ba wa su kansu masu yin irin wannan content ɗin da fa a dakatar da su, inda yake kira ga hukumar Hisba da aka dakatar da su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, mun wayi gari abubuwa suna ta ƙara taɓarɓarewa. Hausawa sun fara shigowa harkoki na Turawa, harkokin lalacewa, harkokin da Allah zai yi fushi da jama'a. Fasikanci ya bayyana a ido, an fara yin tallan shi har a social media. Ina nufin asalin babban babban fasikancin wanda yake kusa da na ƙarshe, wanda daga shi ajin ƙarshe an ƙure a fasikanci kenan. Abin da muke ta yaƙi a kai, abin da muke ta yaƙi don a gyara, wallahi ya shigo fili ya bayyana. Jama'a, don girman Allah ku kalla wannan bidiyon, ku kalla ku gani.
Ke sana zaki mu. Duk abin da nake so zaki mu.
Kun gani? Kun ga abin da ake gudu? Yanzu don girman Allah, daga wannan fasikancin ba sai ɗayan ba? Daga ɗayan, wato zina, asalin ƙarshen zina kenan. Daga ita, don girman Allah, ba shi kenan an ƙura tallan fasikanci ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi abubuwa sun yi gaba. Jama'a, muna cikin wani hali, mu dage da addu'a. Amma an shiga wani yanayi. A ce mutum da gemun shi da hularka da shigarka ta kamala, balagaggiyar mace da shigarki ta kamala da hijabinki da mutunci a ido, an duk wanda ya ganki ba a haka ba ya ganki a hanya zai ce wannan mutum mai kirki ce. Amma a ce mutanen banza ne, mutanen banzan ma ya wuce abin da ake a ɗaki, ake a kangwaye, a ɗakunan samari da hotel hotel da saƙuna, ya fito fili yanzu ana yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da muke ta gudu kenan. Lokacin da muka zo muna yaƙi da ku kama a kawo wannan matakin, kuma yaƙi da mu kuke wasu. Yanzu kun ga ƴaƴanku za su kalla su je su ya. Wallahi in ba ku dage kun goya mana baya ba, na rantse da Allah wata rana zaka ga ƴarka mai shekara 7 ko 5 da ɗanka ƙarami, wallahi wallahi suna irin waɗannan abubuwan da ake gudu. Na rantse da girman Allah. In mun yi magana ku ce suna muke nema. Yau in ba mu miƙe tsaye mun yi ba, suwa za su yi wannan da'awa? Suwa za su yi yaƙi da wannan mutane? Su Malam Aminu Daurawa abun ya fi ƙarfin su, ba za su iya ba. Yana da zuciya mai kyau, niyya mai kyau, amma ba zai iya ba. Dalili shine an riga an fi ƙarfin shi. Yanzu mu kaɗai ne kawai muka rage jajirtattu a arewa wanda suke iya yaƙi da wannan al'amari, kuma mu Allah shine ya tsaya mana. Kai ka san ba din Allah ya tsaya mana ba, tuntun an ga bayan mu. Wallahi ban taɓa yin bidiyo don in nemi suna ko don in ci mutuncin wani ba, sai don a gyara. Idan ka ga ina wasu maganganu gatsar-gatsar ko kana jin su wani iri, ka ce ai ba haka. Yanayin laifin da ake shi ma haka ake yin laifin gatsar. Ba kyau, laifi ne da ake kawai gatsar. Wani abin sai ka ji kamar a mafarki kake yi. Shi yasa muke musu nasiha, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Annabi bai taɓa ganin ɓarna ya bata ba. Annabi sai da ya kira ga komai, sai da ya cike addini tam-tam, bai rabar komai ba, sa'an nan ya bar duniya. Annabi ya ce idan ka ga ɓarna ka yaƙe ta, mafi ƙaranci ka ƙi ta a zuciyanka. Jama'a, me laifinmu don mun yi kira da a gyara? Me laifinmu? Su da suke yin fasikanci ƙiri-ƙiri, suna tozarci ga addinin Musulunci da al'ada ta Bahaushe, yau ba ku ce sun yi ba daidai ba, sai mu da muka ce a gyara suke ɓata ma 'ya'yanku tarbiyya. Kai kana nan a nan kana ganin cewa 'ya'yanka masu tarbiyya ne, baka sani ba sun lalace. Jama'a, ku rinka ansan wayoyin 'ya'yanku kuna dubawa, kuna gani da wa suke hulɗa, me suke yi. Wallahi abubuwa sun yi gaba.
An kai wani zamani wanda Allah shi kyauta. Kun sani yanzu zamani ya zo, uba yana neman 'ya, ƙani ya nemi yaya, ko yaya ta nemi ƙani, matar aure ta zina, bazawara ta zina, budurwa ta zina, yara ƙanana zina. Ga yarinya ƙarama amma jarababbiya kamar jar akuya, kamar ƙadduwa. An shiga masifan da wallahi sai dai Allah ya kyauta kawai. Yanzu G-Fresh abubuwan da yake, ina kira ga jama'a da su miƙe tsaye su yaƙi abubuwan da G-Fresh yake. Yana tara mata da daddare, suna zuwa suna tsirara a live ɗin shi, sai sun nuna komai na jikinsu, komai ya fito, sa'annan sai su zauna ɗaya bayan ɗaya haka ake ɗaukan su ana ɗaɗɗorawa. Jama'a, wallahi a miƙe a yaƙe shi iya yaƙa. G-Fresh yana lalata jama'a, suna tallan tsiraici a social media. Idan kuma kana ganin sharri nake mishi, ka kalla wannan bidiyon ka gani.
Shi kin san nono, shi yana son ka ci kwai, nama, madara. Ke kin sani yanzu za ki ganci sun yi tantan. Wallahi.
Dole a nemo mai labarin nan. Mu zo mu ajiye.
To shi ne, wallahi Allah.
G-Fresh wa.
Wata ke kina son shi kenan.
Jama'a, mu dage mu yaƙe su.
Mu ƙaro su.
Mu dage mu yaƙe su. Wa'annan mutane suna lalata tarbiyya. G-Fresh kullum da daddare sai ya sa aƙalla mata 50 ko 100 ko 200 sun yi tsirara a idon mutane dubbanni, ana tallan karuwanci. Yana furta cewa ki je ki following ɗin shi, ku following ɗin su, ku DM. Wa iyazu billah. Ubangiji Allah ya kare, Allah ya mana maganin masifa, Allah ya gyara mana zuri'anmu. Ubangiji Allah shi kare mu da Allah ka kare mu da kariyarka, ka tsaftace mana zuri'anmu, ka tsaftace mana zukatanmu, ka kare mu daga afkawa mummunar kaddara da mummunar masifa. Su kuma wannan mutane, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su gaskiya, Allah ya sa su gane suna kan bata.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine G-Fresh ya ƙara faɗa da matarsa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, kuma shugaban 'yan kwalta gaba ɗaya na jihar Kano da kuma dai Najeriya gaba ɗaya. To a yau ya fito inda yake bayyana dalilinsa na yin faɗa da matarsa a kwanakin baya, inda dai yake ta magana akan cewar dama zaman aure ya gaji haka, zo mu zauna ne zo mu saɓa. Sannan ya ja kunne ko kuma dai ya ja magana inda yake magana akan cewar fa duk wanda suke zuga matarsa da ta kai G-Fresh kotu, to yanzu dai kwalelansu, domin kuwa sun riga da sun shirya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Abin da ya faru kwanaki tsakanina ni da matata, dama na ce sai na gama haɗa bayanai sosai sannan zan fito social media in baje ta a faranti. Eh, ina yan hayya hayya, yan comment section, kowa ya matso. Abin da ya faru lokacin da matata na riƙe waya ina kan live ina magana, ta zo ta ce za ta ƙwace wayar. Kun tuna har ake cewa na mata duka, a wallahi in ya dake ki kaza kaza. To wallahi tallahi ko kowanne shege ina ankare da shi. Akwai yaran mata da yawa, wasu ma suna tare da ni, suke taɓin matata suna rubuta mata, ai ki kai shi human right, ya dake ki, ya dake ki, dukan ke, wallahi ki kai shi human right, wallahi ki kai shi human right. To in matata a bar shi ma a dukan na mata, in ta kai ni human right, me za a mini? Me za a mini? Kai, bari in gaya muku, a duniyan nan ko in mutum ba shi da haƙuri ko in ta kai ni human right, iyakaci a ce a ci ni tara, ko in na jijji mata ciwo a ci a kai ni gidan yari na kwana kaza, ko kuma a tarar kaza, ko gidan yari kwana kaza. A matsayin matar da na zauna da ita, in an kai ni gidan yari saboda ita, me ribanta? In ta je za ta auri wani namijin ma, shi ma zai ji tsoron shi ma zai je gidan yari ta dalilinta. Kun gane? So yawanci kuma matan da suke babbawa mata ta shawara, su kansu da za su samu dama puf za su yi sun aure ni, saboda na kai namijin da za a aure ni a duk duniyar nan. Bari in gaya muku, ku ajiye maganar soki burutsu a gefe. Soki burutsu sana'a ta ce, kuma har abada ba zan bar soki burutsu. Saboda soki burutsu shi ya kawo ni Abuja, ya ban gida, babban gida da kayan alatu da komai a gidana. So soki burutsu ne kawo ni. So duk wata abu, su kuma matan da suke bugawa mazansu wani dutse ko wani wannan ko wani wannan, ni ma mata ta dake ni kenan. Kun san akwai mata da suke dukan maza fa, kun gane?
Ni irin mutum ne ma wani iri wanda mace ma za ta iya wanka min mari ba rama ba. Kun gane, ni irin wannan mazan ne. To ni in yanzu a misali matata ta wanka min mari, ni ma yana kai ta human right. Irin ta yi fushi, fushin soyayya, pau, ta wanka mini mari, ni ma human right din zan kai ta. Kai, ba ku da hankali, za ku ci ubanku kuma. Kuma ina ankare da ku, kuma ku ci gaba. Ku ci gaba. You know, I'm mad, I'm like, ina irga, kai ni hannun fashin ku ina irgawa fa. Bari in gaya muku. Yawwa, mugun, I'm a very, very intelligent person that, you know, every step of the way, you know, I be watching. I be watching. I got a lot of experience to let y'all know, motherfucker. Kwaci umarin uwarku. Ni dama na yi irin wannan bidiyon ne saboda masu son shiga tsakanin mata da miji don umarin uwarsu. Masu son shiga tsakanin mata da miji. To in ba haka ba, saboda mai dan mun yi fada da mata, to zo ku zo. Human right. Hey, kotu, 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 kotu. Duka wannan haƙuri ya fi shi. A duk duniyan nan babu wani abu da zai maka rana da ya wuce haƙuri. Haƙuri shine number one. Duk inda aka kai ka, aka cuce ka, aka ma kaza, ƙarshen ta in ta kai ni ko in na kai ta, ƙarshen ta ni da ita mu je ana magana, ana ci mata kuɗi, ni ma ana ci mini kuɗi. To menene wannan? Haƙuri ya fi komai. Ƙarshen ta ma a ce ke ki je ku daidaita kanku, ai ke ku zauna ku a ba ku kwanaki ku ba kanku haƙuri.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda a haka hangi wasu matasa, mace da namiji, inda suka fito suke kissing ɗin juna, wato sumbata, inda dai aka haka ne dai wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma mai faɗa a ji, wato Malam Shafi'u, inda ya fito yake magana akan cewar shin su yaran nan ba su da mafaɗa ne da suka fito suke ta irin wannan abu? Sannan yake magana akan cewar ya kamata hukumar Hisba fa ta fito ta kama wa'annan yara, domin kuwa fa suna lalata tarbiyyar 'ya'ya ko kuma dai matasa masu kallon TikTok. Domin kuwa fa wani matashin zai iya deciding ko kuma dai zai iya yanke shawara domin shi ma ya fara irin wannan abu, tunda an ga ana ta trending, tunda wani ya shiga makara ya yi trending, wasu sun yi kissing ɗin juna, to shi kuma zai je ya ƙirƙiro wani abu. Allah ya kyauta. Sannan kun ga yadda G-Fresh ya bayanin yadda ko kuma dai dalilin da ya sa ya faɗa da matarsa, inda har ta kai ta kawo fa ya mare ta. To dai yake magana akan cewar 'yan comment section ƙwalelansu dama su suka haɗa rigimar. To gashi nan dai sun riga da sun shirya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wani labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,